نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da arzikin sake saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan birnin Bauchi. A yau 24 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 ta hijirar ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ta dace da 15 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Majalisin da muke karatun Alƙur'ani tare da tafsirinsa, wanda muke karatu a cikin Suratul Hijr. Da mun yi karatu zuwa aya ta 77 a nan. A'a, kafin sama mun yi zuwa 61, sannan muka ɗan ƙara kaɗan darussa biyu a Masjidin Ikhlas da ke Kano. Yau kuma za mu tashi daga inda muka tsaya a karatun da muka yi a wannan mako, inda muka kai zuwa aya ta 84. Yau za mu tashi daga aya ta 85 da yardar Allah. Tsari shi ne dole sai dai ku yi haƙuri, duk inda muka je za mu ɗora ne kawai daga inda muka tsaya. Tun da karatun duka ɗaya ne, za mu mai da shi bai ɗaya. Idan muna nan mu ɗora, in muna can ma mu ɗora. Tunda akwai hanyoyin da ake samu a haɗa ta social media, to duka zai iya zama kamar tafiya bai ɗaya ne. Mun buƙatar mu ita ce mu ta tafiya har Allah ya sa mu kai ga gaci da yanda karatu zai iya kaiwa mu samu damar da za mu sauke Alƙur'ani. Haka muke fata Allah ya ba mu dama kafin mu mutu. Saboda haka shi yasa duk damar da muka samu za mu ɗora ne. Yanzu darasi biyu suka rage kamun kammala wannan sura. Yau za mu yi darasi ɗaya, sati mai zuwa kuma sai mu ƙarisa a can in Allah ya so, sai ya zama da yardar Allah farkon sura kuma a nan za a tashi. Allah ya taimake mu ya mana muwafaka. Allah rama Yazid. Ina ne ma za mu tashi?
ما خلقنا السماوات.
Aya ta wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Na'am.
إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa inna as-sa'ata la'atiyatun fasfahi safhal jamil. Inna rabbaka huwal khallaqul alim. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ba mu halicci sammai ba da ƙasai da abin da ke tsakaninsu sai dai bisa gaskiya. Wa inna sa'ata la'atiya, kuma haƙiƙa tashin alƙiyama mai zuwa ce. Fasfahi safhal jamil, don haka ka kau da kai, kau da kai mai kyau. Inna rabbaka huwal khallaqul alim, lalle Ubangijinka shine mai halitta, mai yawan maimaita halitta, kuma shine masani. Walaqad atainaka sab'an minal mathani, kuma haƙiƙa tabbas mun baka ayoyi bakwai na surar Fatiha da ake maimaita karatunsu, wal Qur'an al-azim, kuma mun baka alqur'anin ma ɗungurungun ɗinsa. La tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum, kada ka miƙa idonka wajen ganin wanda muka jiyar da shi daɗin abubuwa na duniya, ila ma mata'na azwajan minhum, wanda akwai nau'uka daban-daban cikin mutane da muka musu irin wannan arzikin. Wala tahzan alaihim, kuma kar ka yi bakin ciki a kansu cikin abin da suke maka. Waqfid janahaka lil mu'minin, mu'minai kuma ka kaskantar da kanka gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba komai yasa ya halicci sammai ba da ƙasai sai dai don gaskiya. Ayoyin da muka karanta a baya ayoyi ne da suka kammala bayani akan kissoshin waɗansu annabawa na musamman. Annabi Ibrahim, Annabi Lut alaihi salam, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, da kuma Annabi Lut, sai Annabi Salih shine na ƙarshe, kafinsa kuma Annabi Shu'aib alaihi salam. Waɗannan annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga abin da ya faru da zamaninsu, ga abin da ya faru kuma da mutanensu, ga su kuma yadda Allah ya tseratar da su har suka zama ababen buga misali na alheri ga duk wanda yake so ya yi alheri a duniya. Su kuma mutanensu suka zama ababen buga misali na sharri ga duk wanda ya ɗauki hanyar sharri da tafarkinsa. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin da ya sa kaga Allah ya yi haka kuma yake gaya muku kuma a nan ku ɗauki izina da baya, shine wannan duniyar ba a banza aka yi ta ba, an zo yin wani abu ne. Duk abin da za ka yi daban wanda ba shine abin da aka zo yi ba, zai sa abin da ya faru da waɗancan ya same ka. Shine ma'anan wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Abin da ya sa ka ji Allah bai bar mutane shiru ba, ya turo Annabi Ibrahim, ya turo Annabi Lut, ya turo Annabi Shu'aib, ya turo annabi wane, annabi wane, an yi ta gwagwarmaya. Wannan gwagwarmaya ba za ta daina ba, saboda dama an yi duniyar domin wannan gwagwarmayar ne. To shine ma'anan wa ma khalaqna samawati wal ard, shine munasabar da aka wannan ayar bayan an gama labarin yadda Allah ya halaka waɗancan. Ya gama da dukansu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai ayoyi na ɗaukan izina gare su. Mutane na ƙarshe da aka faɗa, ashabul Hijr, Allah ce fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Duk abin da suka yi ta aikatawa a cikin wannan duniyar bai musu amfani ba, sun ƙare rayuwar sun tafi a banza.
Kuma abin da ke jiransu ya fi nauyi sama da abin da suka gani a baya. To shine Allah ke ce mana abin da ya sa wannan abin ya same su shine sun ɗauka rayuwar duniya a banza ake yi. To shine Allah ya ce a'a, wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Ai akan gaskiya muka halicci sama da ƙasa, shi yasa dole a riƙa bibiyar ɗan adam ya bi wannan gaskiyar. In ba wannan gaskiyar zai yi ba, dole irin abin da ya shafi waɗancan shi ma ya shafe shi, ko da ba a zamanin su yake ba, ko da ba da irin nau'in yadda aka kama su za a masa ba, tabbas dai sai an nuna masa cewa wannan duniyar da kuma abin da ke cikinta Allah ya halicce su ne da gaskiya. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Al haqq a nan shine wato abin nan athabitu bil haqq, abin da ya tabbata ta hanyar gaskiya. Wannan ba'un din lil mulabasa ne, wato ma khalaqna as-samawati wal arda illa multabisan bil haqq. Ba komai yasa muka halicci sama da ƙasa ba sai don saboda halittar ta zama tana tafiya ne da wata manufa ta gaskiya. Wannan manufar ita ce manufar halitta gaba ɗaya. Da ita ne Allah ya halicci sammai da ƙasai, da ita ne Allah ya halicci ɗan adam da aljan, da ita ne Allah ya halicci sandararrun abubuwa da ruwa da iska, da ita ne Allah ya halicci wato duniya da lahira, kuma a kanta ne Allah ya sa ya halicci wuta da aljanna. Wannan shi ne gaskiya ɗin. Don haka ma'anar alhaq a duk inda zaka je Allah ya ce ya halicci duniya domin gaskiya, to wannan gaskiyar ita ce manufar da ta sa Allah yake turo manzanni don a gaya wa mutane wannan gaskiyar. Ita ce gaskiyar da duk wanda ya bi ta ya tsira cikin annabawa da waɗanda suka koyi da su. Ita ce gaskiyar nan da duk waɗanda suka ƙita suka taɓe suka halaka har ya zama labarinsu ya zama kamar tatsuniya. To wannan shine alhaq. Wato ba komai Allah ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu domin sa ba sai don gaskiyar nan. Wannan gaskiyar ita ce wato alhaq alladhi yatadammanu wato al'adala, walladhi yatadammanu al-ma'rifa, walladhi yatadammanu al-qudra, walladhi yatadammanu wato abin nan shine al'adala. Allah madaukakin sarki ya halicce su ne da gaskiyar da ita ce take kunshe da yadda Allah yake juya duniya. Allah yana juya duniyar nan, ya halicce su domin mu gane yana da ƙarfin da zai iya, shi yasa ya yi su. Allah ya halicci sama da ƙasa domin ya nuna mana akwai ilimi, tunda muka zo muka samu abin da ya yi ba kowa sai shi kaɗai, sai ya yi kayansa. Lalle akwai ilimin da ya fi ƙarfin waɗanda suke zaune a cikin duniyar da aka halitta, shine al-ma'rifa. Sannan kuma ya nuna cewa a ciki akwai hikima, ba a banza Allah ya wannan ba. Ba yadda za a yi ka zo ka samu sama da ƙasa, waɗansu sun same su sun tafi, su kuma suna nan a haka, kuma sun fi ƙarfin halittar ɗan adam. Da khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. To bayan da za a ce wannan a banza aka yi, shine ma'anar gaskiyar. Sannan kuma sai don Allah ya tabbatar da adalci. Don haka yadda ya wannan halittar haka zai zo gusar da ita yadda ya ga dama saboda adalcinsa. Kuma duk abin da Allah ya ba abin da ya a banza. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Kafirai su sun ɗauka a banza aka halicci duniya, ko kuma an ga duniya ne sudufatan haka kawai, neca ne kawai sai ga duniya yanzu ta kai shekara biliyan kaza, shekara miliyan kaza, ana gani zuwa shekara kaza kuma za ta kare, za a yi wane ne. Duk tunani ne a kimiyyance, ba tunani akan wato me yasa Allah ya halicci duniyar ba. To shine Allah ke gaya mana cewa ba dalilin kimiyya ta sa Allah ya halicci duniya ba, ba dalilin zamantakewar ɗan adam. Allah ya halicce shi ne da gaskiya, saboda da ya halitta ai ba ɗan adam ɗin, sannan daga baya zai kwashe ɗan adam ɗin ya zama sai su sammai da ƙasai ɗin. Don haka tun da haka ne akwai ta manufa ta hikima, kuma dukkan su duniyoyin nan da Allah ya halitta ba wani wanda zai zama kaman West. Har yanzu ɗan adam a bincikensa bai gano inda ake rayuwa ba sai a nan. Duk duniyoyin da ake ganin nan an gama bincike ba a gano kowa a ciki ba. Ana dai tunanin a cikinsu akwai aliens, wasu halittu, amma ba a gansu ba, saboda ba ganin mala'iku ake ba, ba ganin aljannu ake ba.
Haka sai wasu suna gani kamar a banza aka yi su, wasu suna gani kuma yadda Allah yake ta ƙara faɗaɗa halitta, domin duk halittar da kake ganin nan, shi yasa Allah ce inna rabbaka huwal khallaqul alim. Allah shine mai yawan halitta, yana ci gaba, ba wai an daina ba ne. Wannan halittar tamu da aka yi da mu da abin da muke cikin sa kamar ba komai ba ne in ka kwatanta da abin da Allah yake ci gaba da yi. Was samaa banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Allah ya sa sama tana ta ƙara faɗi, tana ta ƙara faɗi. Yanzu duk abin da zaka ɗauka ka jefa, ko mutum ya tashi ya fara tafiya, inda yake tsammani zai je daga nan in yana hangensa, kafin ya je can wurin ya ƙara yin gaba, saboda Allah yana ta ƙara faɗaɗa halitta. Shine inna rabbaka huwal khallaqul alim. Haka duniyoyin nan suke, Allah yana ta ƙara halittar su, amma Allah bai yi su a banza haka kawai ba. Wanda bai yi imani ba shine zai ɗauka cewa duk wannan halittar an yi ta ne haka kawai, daga baya kuma za ta zo ta tafi a banza. To babu abin da Allah ya yi shi ga banza. Duk abin da Allah ya akwai hikima, akwai dalili, akwai adalci, akwai sani, akwai nuna iko da isa, da nuna cewa shi ya cancanta abota masa shi kadai. Wannan cancantarsa abota masa shi kadai din shi ne ma'anar alhaq. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa inna as-sa'ata la'atiya. Kuma haƙiƙa tashin kiyama tana zuwa. Bi ma'ana sa'atu yawm, sa'atul qiyama, lokacin da za a yi tashin kiyama tabbas sai ya zo. To kamar Allah yana gaya maka ne cewa akwai gaskiya a cikin halittar sama da ƙasa. Wannan gaskiyar ita sa ma Allah ya ce akwai ranar da sama da ƙasa ma zai zama ba sa nan. Shine wa inna sa'ata la'atiya. Akwai lokacin da gaskiyar za ta ƙara tabbata, shine lokacin da za ku ga ba saman ba ƙasa. Wannan saman ɗan adam yana ganin ta haka za ta rushe, wannan ƙasar haka Allah zai sheƙe ta ya kwashe ta, sannan sai a canza su da wani. Yawma tubaddalu. Sannan sama sama nan duka in Allah ya kwashe su, ƙasa ma Allah ya kwashe, sai zama ba komai, sai dai kawai kaga fili. To shine Allah ya ce akwai gaskiya a cikin wannan, tunda kaga Allah ya yi kayansa kuma zai zo ya kwashe shi, kuma ba asara zai yi ba. Akwai gaskiya a ciki da manufa, akwai hikima, amma hikima ce irin wadda ta yiwu kai tafi ƙarfinka. Shi yasa in ka ce ta binciken kimiyya ne ba za ka gane wannan alhaqqu din ba, ba za a taɓa iya gano shi ba sai ta hanyar addini kaɗai, ta hanyar wahayi shine ake iya gane menene yasa Allah ya halicci duniya. Amma inda ta hanyar bincike ne dan adam haka zai gama, in dai a kimiyyance ne ba zai taɓa gano komi ba sai ta harshen annabawa, ta hanyar wahayin Allah. Sai Allah ya ce fasfahi safhal jamil. To tunda akwai tashin kiyama, wa inna sa'ata la'atiya, to ka ɗauki abubuwa da sauƙi. Waɗanda ke zagin ka, waɗanda ke ci ma mutunci, waɗanda ke tsokanar ka, waɗanda ke tsangwamar ka, duk ka kau da kai ka bar su. Akwai ranar da za a ƙare rayuwar. Shine wa inna sa'ata la'atiyatun fasfahi safhal jamil. Ka kau da kai. Fasfah wato shine fa'a'rid. Kuma al-i'radu ana nufi wato bi an yuwalliya shakhsu safhatahu, shine kamar kana kallon mutum haka sai ka yaka ka juya masa nan, ka bashi gefen fuskar ka, ai kamar ka basar kenan ko mutum yayi ba daidai ba, yana ta yin abu da zai tsokare ka ya ja hankalinka, sai ka kalli nan ka rabu da shi, shine ma'anan fasfa. To shi kuma Allah duk inda ya kawo wannan, wato wannan umarnin da cewa a yi rangwame, yana nufin mutum ya yafe ne kaman ba a yi masa ba, kuma ya yi shi da ya maye gurbinsa da mai kyau. Shi yasa ce fasfahi safhal jamil, fasfah anhum wa qul salam. Idan Allah ya ce a kau da kai, sai ya ce to a yi shi da abin da ya fi kyau, saboda duk Allah yana so wanda ya yi mummuna kai kuma ka maye gurbinsa da kyakkyawa. Fa'arid amman tawalla an dhikrina, sai Allah madaukakin sarki ce ka kau da kai. Fa'arid anhum wantazir innahum muntazirun, ka kau da kai, ka rabu da su kawai, duk abin da za su yi ba zai cutar da kai ba, saboda wallahu ya'simuka minan nas. Kuma inna kafainakal mustahzi'in, kamar yadda za mu ji a gaba. Haka akan me zaka daga hankalinka da abin da suke yi? Duk abin da suke yi na cutarwa, ko da harshen su, ko da gaɓoɓinsu, ko da dukiyarsu, Ba zai cutar da kai ba, don haka ka kau da kai kamar shine ma'anan fasfa. Don haka ko kuma ya zama ma'anar as-safhatu anan shine wato ka yafe, fa'fu anhum wasbir alaihim, ka yi haƙuri a kansu kuma ka yafe musu duk abin da suke, ba ka kau da kai ba, a'a, kama ce ka yafe duk abin da suka yi. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Wannan haƙuri da cewa idan an cutar da kai ta ko ta wani ɓangare shine ma'anan fasfahi safhal jamil. To kuma Allah ya siffanta shi da aljamal, kai mai kyau. Suka ce shine yafiya irin wanda a cikin ta babu ita da kulli, yafiya irin wanda a cikin ta ba kulli, yafiya irin wanda a cikin ta ba kamuwa. In ka ce ka yafe ko ka yafe, magana ta kare. Inda mutum bai yafe gaba ɗaya ba, abubuwan da kafirai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ko sun musulunta sai ya nuna musu. Amma duk mutanen da suka zama abokan gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ba ruwansa, suna gaba da shi akan addini ne, tunda yanzu sun karɓi addinin shikenan sun zama masoya. Saboda haka ya asaful jamil kenan. Dama duk abin da Allah zai ce ayi irin wannan sai ya ce ayi mai kyau, fasbir sabran jamila. Don haka sai Allah ya ce ayi mai kyau, wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajiran jamila. Kai in zaka yi kai mai kyau, ko da su suna yin mai muni. To shine fasfahi safhal jamil. Al-Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'di, Allah ya masa rahama, ƙarƙashin wannan aya ya ce ya gano wani abun da da bai gano ba a cikin wannan aya. Bayan ya fassara ta sai ya ce sai Allah ya bashi wata basira, sai ya gano abin da Allah yake nufi a nan da as-safhul jamil shine kayi yafiya irin yafiyar da ta dace a lokacin da ya dace wa wanda ya dace kuma ta irin yadda ta dace. Abin da yake nufi da nan shine, saboda malamai waɗansu suna cewa wannan ayar an soke ta da ayatul qital. Da ai an cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da aka makar karama, daga baya kuma sai aka ce mishi zai iya ramawa. Waɗannan ayoyin da suka nuna zai iya ramawan sai zama kamar sun soke wannan kenan. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulim, waɗanda aka cuce su yanzu an yadda su rama. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa, in ka gana maka yafi amma kana iya rama. Fa in qataluukum faqatuluhum ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kufar. Duk waɗannan ayoyi sai suka ce suna nufin cewa yanzu kar ka tsaya ka yi haƙuri haka kawai a bagas, kai ma karama in sun taɓa ka ka nuna musu cewa kana nan. Sai suka ce don haka fasfahi saf aljamil yayi aikin sa kafin a saukar da udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. To nan sai Malam Sa'id ya ce a'a, ba sai ka ce haka ba, ayar duka a ciki haka take cewa za ta yi aiki. Akwai wanda koda ana yaƙi amma ya cancanta a yafe masa, don haka sai ka yi masa asaful jamil. Ko da kafiri ne, akwai wanda shi in yayi mummuna kai kai kyakkyawa zai sa fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun hamim, sai ya zama shi kuma daga baya tun yana abokin gabanka ya zama kuma masoyinka. Inda daga yayi mummuna ka masa mummuna baka yi asaful jamil ba, kuma ba za ka kamo shi ya dawo mumini ba. Shi ya zama idfa billati hiya ahsan. Kaga nan kai asaful jamil. Yace kuma asaful jamil shine akwai wanda shi kuma bai cancanta a bar shi kuma don yayi ba. Akwai wanda gatsali ne da kuma rena addini da renin hankali, wannan idan yayi a taba shi domin a nuna wa wani cewa ba a taba musulmi, kuma musulmi ya zauna haka kawai kamar dankali, kawai sai dai a yanka shi yana kallo. A'a, za a yi domin a nuna wa irin su cewa musulunci yana da ƙarfi, kuma musulmi ba abin da za a rena ba ne. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Kaga wannan a inda ya dace sai a yi, shine ma'anar as-saful jamil. Yace kuma wa wanda ya dace, akwai wani a wannan lokacin yanzu ba za a yafe masa ba, Amma a wani lokacin daban shi kuma za a iya yafe masa. Akwai wanda abin da ya akwai alamar jahilci a ciki, haka za a iya yafe masa. Akwai wanda nasa akwai alamar ganganci a ciki, wannan ba za a yafe masa ba. Wanda ya zama asaful jamil. Sannan yana cikin asaful jamil shine akwai irin lokutan da mutum zai iya cin gara basar wannan ayar, ta yanda haƙuri mai kyau ɗin shine a yafe masa a yanzu, amma ya yi an yafe masa, ya sake yi an yafe masa, sai aka fahimci cewa renin hankali ne yanzu. To yanzu aka zo asaful jamil ɗin da za a yi masa shine a yi masa abin da ya dace na al-i'radul jamil, kau da kai. Akwai wanda in ka tashi kau da kai din, in kai haka to ya san akwai abin da zai biyo baya. Akwai wanda in kai haka ka yafe kenan, magana ta kare. Sai ce to duk ayar tana nufin duka ma'anonin guda biyu. Sai Allah ce inna rabbaka huwal khallaqul alim, haƙiƙa Ubangijinka shine mai yawan halitta. Allah madaukakin sarki duk halittar da kaga shi yayi, kuma waɗanda baka sani ba ma shi yayi. Allah ya halitta, yana ci gaba da halitta, wa yakhluqu ma la ta'lamu, yana halittar abin da ma baku sani ba. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. Yawan halittar Allah ya kai yadda wannan duniyar ma in Allah ya ga dama yana iya sake sabuwa. Duk abin da aka yi tun daɗin nan Allah yana iya ta in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. In ya ga dama sai ce duk ya gama da ku zai sake, sai sake yi. Kuma Allah tunda da yayi wancan walam ya aya bi khalqihin da bai gaji ba, in zai sake wani ma ba zai gaji ba. Biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Allah shine al-khallaqul alim, shine mai yawan halitta kuma wanda ya san yadda ake yi, don haka ba zai gajiyar da shi ba. Da da bai taba yi ba, da da ba a taba ganin an yi ba, sai aka ga yayi. Don haka saninsa irin wancan sanin har yanzu sanin yana nan, ballantana yanzu da aka taba yi an gani. Kuma shine dama yi na farkon, don haka in ya tashi na biyu ba zai bashi wahala ba kamar yadda na farko bai bashi wahala ba. Shine inna rabbaka huwal khallaqul alim. Sai Allah ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Haƙiƙa mun baka guda bakwai cikin waɗanda ake yawan maimaitawa. Al-mathani min at-tasmiya ne, kamar abin da ya zama da ɗaya ne sai aka mai da shi biyu, daga biyu aka yi ta maimaitawa, shine ya zama al-mathani. To sai Allah ya ce mun baka guda bakwai da ake yawan maimaitawa. Menene guda bakwai da ake yawan maimaitawa? Waɗansu malamai suka ce guda bakwai da ake yawan maimaitawa shine as-sab'u tiwal, surorin alqur'ani guda bakwai waɗanda suka fi tsayi ɗin nan. Suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa, suratul Ma'ida, suratul Araf da suratu Al'an'am da suratul Araf ɗin, sai kuma suratul Tauba haɗe da suratul Anfal. Sai aka ce waɗannan su ne as-sab'ul mathani, saboda su ake ce musu as-sab'u tiwal. Kuma galibin hukunce-hukuncen Alƙur'ani suna cikin waɗannan. Kuma a cikinsu ake yawan maimaita bayani akan tauhidi, bayani akan kissoshi, bayani akan hukunce-hukunce. Don haka yawan maimaita su da kake ta ji na hukunce-hukunce da dokoki da kissoshi da labarai, wannan shine ma'anan almatani, saboda a cikinsu ake yawan maimaita karanta hukunce-hukuncen da su ne suka zama wakilan duk abin da za a ji daga baya a cikin Alkur'ani. Kusan duk abin da yake da cikin ahkam ɗin Qur'ani suna waɗannan wuraren. To kuma ana yawan maimaita su a cikin su, magana akan sallah a sake a wani wuri, magana akan zakka, magana akan duk hukunce-hukuncen addini, ballantana tauhidi, ballantana kuma abin da zai faru bayan mutuwa. To wannan shi yasa aka kira su almathani. Mun baka su kuma mun baka alqur'ani. Wasu malamai suka ce a sab'an min almathani wal qur'an alazim, shi alqur'ani ne gaba ɗaya, domin Allah ya kira alqur'ani gaba ɗayansa da cewa almathani. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan ana magana akan suratul Fatiha. Wannan zance shi ya birin jaye, cewa suratul Fatiha ita ce mai ayoyi guda bakwai. To wannan sura mai aya bakwai da ake yawan maimaita karatunsu a cikin sallah, ake yawan maimaita karatunsu kuma na Qur'ani, Ake kuma duk lokacin da za a fara Qur'ani da ita za a fara. Wannan shi yasa ta zama as-sab'ul mathani. Ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Huraira da yake cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ummul Qur'an hiya as-sab'ul mathani wal Qur'anul azim. Kaga ai an raba faɗa tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce suratul Fatiha ita ce as-sab'ul mathani. Sannan ya tabbata a cikin hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, shi ma yana cikin Bukhari. Ya shigo cikin masallaci sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, yau kafin ka fita a masallacin nan sai na gaya maka surar da tafi kowace a cikin Alkur'ani. Sai na dako yana jira Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa kafin ya bar masallacin. To ilai kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga kamar Annabi ya manta ne, sai tashi zai fita. Sai bishi ce, ya Rasulullah, ka ce kafin mu bar masallacin nan zaka gaya mun surar da tafi kowace a cikin Alkur'ani. Sai zama kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi ne don ya ga yana buƙata ko baya buƙata. To tun da ya zo ya tambaya, ashe da gaske yana buƙata, bai manta ba kenan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, sai ya ce da shi, abin da nace zan gaya maka na surar da tafi hiya alhamdulillahi rabbil alamin wa hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utitu. Haka suratul Fatiha ita ce surar da ta kowace a cikin Alqur'ani, ita ce kuma wanda Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an minal mathani. Haka ita din ce suratul Fatiha. Haka kaga a nan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa suratul Fatiha ita ce as-sab'ul mathani. Kuma a fili yake, abin da yasa aka kira ta da haka shine ba wata sura Qur'ani da aka fi yawan karantawa kamar suratul Fatiha, ko akwai? Ita ce kuma kawai surar da idan babu ita babu sallah. Kowace sura ana iya barin karanta ta kuma sallar ta yi, amma banda Fatiha. Ita duk wanda bai karanta ta ba sallah ba ta yi ba, kuma a kowace raka ake maimaita ta. Ko da a ce kana son suratul Ikhlas, a ce kullum kowace sallah sai ka yi, akwai dai raka'ar da dole ba za ka yi ta ba, sai dai ka yi Fatiha kaɗai. To amma ita Fatiha dole sai an yi ta. To wannan shi yasa Allah madaukakin sarki ce haƙiƙa mun baka ita. La tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhu. Don haka kada ka miƙa idanka wajen kalle-kallen abin da muka ba wa mutane na jin daɗin duniya. Shine la tamuddanna aynaka, bi ma'ana la tanzuranna bi basarika min maladhati dunya wala yu'jibka wala tatma fima a'tainahum min maladhati dunya. Abinda muka ba mutane na abubuwan duniya kar ya sa ya ja maka hankali kai ta kalle kalle, kai wane yana da kaza, wane yana da kaza, saboda mun baka abin da yafi nasu, saboda atainaka sab'an min al-mathani. Kai da aka baka Alqur'ani an baka ni'imar da ta fita su. Baka karkarin ka kallon abin da wane ya mallaka, abin da wane ya saya, abin da wane ya samu, kai baka samu ba, duk wannan ka daina kallon su. Shine la tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi. Kamar yadda Allah ce wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Arzikin da Allah ya baka yafi alheri, arzikin da Allah ya baka yafi wanzuwa, yafi tabbas sama da nasu. Su abin da muka ba su zahratal hayatid dunya, abun adon duniya ne, linaftinahum fi, don mu jarrabe su da shi. Cikin kafirci Allah ce kar su bakanta maka rai. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a. Su ba su taba cutar da Allah ba da duk abin da kaga sun mallaka. Yuridu Allah alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah. Abinda Allah yake nufi shine a lahira ba sa da rabo, ya ba su ne domin su cinye rabon su a nan duniya. Walahum azabun azim, idan an je lahira kuma sai su shiga azaba mai girma. Haka duk abin da kaga na kawar duniya da wani yake tinkaho da shi, sawa'un wannan abun na mulki ne, ko wannan abun na kuɗi ne, ko wannan abun na wata ƙasaita, ko wannan abun na shahara da ɗaukaka, in dai ba maganar addini ba ce, to kai abun da kake da shi in kana da addini ya fi nasa. Haka shi ya kamata ya kalle ka ji sha'awar naka, kai bai kamata ka kalli nasa har ya ɗauke maka hankali ba. Shine ma'anan la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Shine ma'anan wato wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Shine ma'anan wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim.
Duk inda kaga Allah yana faɗin irin wannan, kar ka ɗauka abin da suke da shi ya kai naka. A'a, kai ne kake da abin da yafi ƙarfin nasu, kuma ba za su taɓa iya samun kamar naka ba. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim la tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum. Azwaj nan da ake nufi a nan ba na azwaj ɗin mata ba ne, ana nufi al-ashkal wal asna, nau'ukan mutane kala kala. Wannan kuɗi ya samu, wannan mulki ya samu, wannan ɗaukaka ya samu, wannan wace ce ya samu, kowa da abin da ya samu shine azwaj ɗin. Nau'uka na ɗaukakar duniya, nau'uka na jin daɗin duniya. To duk abin da kaga an ba wa mutane kala kala na abubuwan jin daɗin duniya kala kala, kar ya ɗauke maka hankali, ba shine asalin manufa ba. Wal la tamuddanna ilayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum wa la tahzan alaihim, kuma kar kai bakin ciki akan su. Waqfid janahaka lil mu'minin, kuma ka shimfidar da fuka-fukanka, bi ma'ana ka kaskantar da kanka ga mu'minai, ka zama mai sauƙi ga mu'minai, ka zama mai taushin hali ga mu'minai, ka zama mai rangwame ga mu'minai, shine waqfid janahaka lil mu'minin. To sai Allah ya ce,
وقل إني أنا النذير المبين.
Na'am.
كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah ya ce wa qul inni ana an-nadhirul mubin, kuma ka ce da su ni ɗin nan ni ne mai gargaɗi mai bayyanawa ko kuma mabayyani. Kama anzalna alal muqtasimin, kamar yadda muka saukar wa masu rantse-rantsen nan, ko kuma kamar yadda muka saukar wa masu rarrabe wannan. Alladhina ja'alu alqur'ana idin, waɗanda suka sanya alqur'ani ya zama wato waɗanda suka kacancana alqur'ani, waɗanda suka maida alqur'ani abin rarrabewa da kakkasawa. Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in, to na rantse da Ubangijinka sai mun tambaye su gaba ɗaya amma kanu ya'malun, akan abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ya ce yayi haƙuri ga abin da ake ce masa fasfahi saf aljamil. Allah ya ce wala tahzan alaihim. Allah ya ce waqfid janahaka lil mu'minin. To sai ce amma fa ka ci gaba da wa'azi ka ce musu inni ana nadhirul mubin. Su kafirai waɗanda aka ce wala tahzan alaihim, su kafirai waɗanda aka ce da shi fasfah as-safhal jamil, to sai Allah ya ce ka ce musu fa ina muku gargaɗi da cewa don na yi haƙuri yanzu fa ba yana nufi Allah ba zai saka mun ba ne. Akwai ranar da Allah zai kama ku ya saka mu, saboda a can baya ya ce wa inna sa'ata la'atiya. An gane ma'anarsa? Shine ma'anar wa kul inni ana nadhirul mubin. Ka gaya musu cewa na yi haƙuri na barwa Allah, amma ina muku gargaɗi cewa saba mun don na yi haƙuri a kanku ba shi ke nufi maganar ta tashi ba, a'a, haƙiƙa ina muku gargaɗi, ina kuma bayyana muku gargaɗi cewa Allah zai kama ku. Sannan kuma wa qul inni ana nadhirul mubin, hadda su ma mu'minan da Allah ya ce waqfid janahaka lil mu'minin, ka sauƙaƙa, ka yi rangwame mu'minai, ba ina nufi fa sai su ci karensu ba babbaka saboda su yi mu'minai sai su yi abin da suka ga dama ba, a'a, su ma ina musu gargaɗi cewa idan fa suka saki hanyar imanin nasu to fa su ma Allah zai kama su. Shine ma'anar inni ana nadhiru, ina yin gargaɗi wa muminai cewa kar su saki layi, ina gargaɗi wa kafirai cewa kar su ci gaba da zama akan layinsu. Ina fata an fahimta. Tsala ce kama anzalna alal muqtasimin, kamar yadda muka saukarwa masu rarrabawa. Me ake nufi da al muqtasimun? Al-muqtasimun ko dai zama an ciro kalmar ne daga alqasam, daga alqasam, wato shine rantsuwa, ko kuma ya zama an ciro kalmar ne daga at-taqsim.
Shine yanka abu da rabin shi. To duka biyu malamai sun fassara ayar da shi. Idan ka ce akan maganar rantsuwa ne, to kamar wannan kafin din ta tashbihi ce, kama wannan ma din kuma ko ya zama mausula ce ko ya zama masdariya. Wato a can baya Allah ya ce mun saukar maka atainaka sab'an minal mathani kama anzalna alal muqtasimin. Ba a kanka aka fara ba, mun baka alqur'ani, su ma ƴan baya mun ba su, ai su ne almuqtasimin, ƴan rantse-rantsen nan waɗanda in an ba su sai su rantse cewa ba za su yi aiki da shi ba. Wannan ita ce fasara da Ibnu Kathir ya zaba. Yace saboda kafirai su ne alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim la yukhalifunna Allah wa rasulahu ko kuma wa rusulahu wa la yukadhibunna rusulahu. Su ne waɗanda suke rantsewa Allah bayan sun yi fito na fito da shi sai su rantse su ce ba za su yi aiki da abin da aka ba su ba. To shine almuqtasimu, saboda wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Su ne wanda suka rantse suka ce Allah ba zai tada kowa ban an mutu, magana ta kare. Su ne irin waɗanda suka ce qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Su ne waɗanda suka rantse cewa sai sun auka a cikin dare wa Annabi Salihu su je su kashe shi, magana ta kare a huta da shi. Wannan rantsuwar da suka yi shi sa suka zama almuqtasimun. Su ne irin waɗanda Allah zai tambaye su awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, ba ku ne kuka rantse cewa za ku ci gaba da zama a cikin jin daɗin ku, kuma kuna cewa wala irrujitu ila rabbi la ajidanna khairan minha, ko da an koma lahira ma zan ci gaba da jin daɗi na. To wannan rantsuwar da kuka riƙa yi din, da suka riƙa yi akan ƙarya kuma akan bijirewa Allah da saƙonsa da littattafansa da annabawansa, shine Allah ya ce su ma mun saukar musu duk da rantse-rantsen, mun kafa hujja a kansu. Haka shine ma'anan al-muqtasimu. An fahimta? Waɗansu malamai kuma wanda su suka fi yawa suka ce al-muqtasimun daga at-taqsim ne, wato mun saukar wa waɗanda suke rarrabe alƙur'ani, masu yin kace-kace da alƙur'ani, masu kacance na alƙur'ani, irin waɗanda bakinsu bai zama daidai ba akan alƙur'ani. Su ne waɗanda suke cewa aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar wakfuru akhirahu. Sai su raba qur'ani su ce ayi imani da safe da yamma kuma a bar qur'ani. Kaga nan sun raba alqur'ani, ya zama sun zama muqtasimu. Da waɗanda suke raba alqur'ani ta fuskar da za su ce sun yi imani da wannan, wani abun kuma su ce su ba su yi imani da shi ba. Duk abin da ya yi daidai da son ransu sai su ce sun yarda da shi, wanda bai yi daidai da son ransu ba sai su ce ba su yarda da shi ba. Kaga sun zama muktasimun, masu raba alqur'ani. Alqur'ani guda ɗaya ne kuma Allah ce ayi imani da shi gaba ɗaya. To duk mutanen da yu'minuna bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd su ne almuktasimun. Sune irin waɗanda da aka ba su alqur'ani sai su ɗauki ɓangare ɗaya su yi aiki da shi, ɓangare ɗaya kuma su ci abinci da shi. Su ne waɗanda yaktubuna alkitaba bi aidihim thumma yaquluna hadha min indillah. Za su rubuta abu da hannunsu kuma sai su ce Allah ne ya saukar. Kaga sun raba alqur'ani, sun ɗauki wani ɓangare wanda su suka kirkiro sun ce na Allah ne, sun ɗauki wanda Allah ya saukar kuma sun ajiye wara a zuhurihim sun ɓoye shi. To wannan rarrabe qur'ani da suke yi, su karɓi wani su jefar da wani, wannan shine sa aka ce musu almuqtasimu. Su ne kuma waɗanda dangane da alƙur'ani yau su cewa alƙur'ani asatirul awwalin, wa qalu asatirul awwalina iktatabaha, wannan tatsuniya ce waɗanda yake sa a rubuta masa. Wani lokaci kuma idan sun ji an karanta alƙur'ani sai su ce hadha sihrun mubin, wata rana su ce tsafi, wata rana su ce bokanci, wata rana su ce hauka, wata rana su ce tatsuniya. Wannan rarraba ƙur'ani da suka yi ba su tsaya sun ma in ma za su zagi ƙur'anin su yi zagi da kalma ɗaya ba, shi yasa suka zama almuktasimun. An fahimta? To shine ma'anar kama anzalna alal muktasimin, mun saukar maka da alƙur'ani. Wannan fassarar fassara ce da malamai da yawa wannan akan kafin na kama anzalna alal muktasimin an samu saɓani mai yawa, amma bayanin da Imam al-Alusi yayi na alakanta ta da tun daga wancan walaqad atainaka sab'an minal mathani da hada shi da nan yana daga cikin taujihi mafi kyau na tafsirin aya.
Waɗansu suka ce al-muktasimun su ne ahlul kitab, su ne waɗanda suke yin imani da wani ɓangare su ƙi yin imani da wani ɓangare. To wannan shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce su ne masu rarraba alƙur'ani. Don haka shi yasa aka kira su al-muktasimin. Alladhina ja'alu al-qur'ana idin, kaga ya daɗa fassara wannan kenan, waɗanda suka mai da alƙur'ani idin. Idin jam'i ne na al-idda. Al-idda kuma shine al-qit'atu min qita'i shay'i al-mujazza, duk abin da aka yayyanka shi aka daddatse shi sai aka mai da shi yanki yanki, to kowane yanki ɗaya sunansa al'idda, in ka tara su ne idin. To su ne waɗanda suka mai da alƙur'ani yanki yanki, kamar yadda muka ce ka ce suka maida suka kacancana alƙur'ani, suka mai da alƙur'ani ba abu guda ba. Su ne waɗanda suke mai da ƙur'ani idan akwai wato tubduna hawa tukfuna kathiran, wani a faɗa wani kuma a ɓoye, wani a zaga wani a yaba, wani idan an ji a ce kamar yadda muka faɗa a baya bokanci, ko a ce sihiri, ko a ce asatirul awwalin. Wannan yadda suka kakkasa alqur'anin shi yasa suka zo muktasimin, shi yasa Allah ya ce a nan su ne alladhina ja'alul qur'ana idin. Ina fata an fahimta. Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in, sai Allah ya ce na rantse da Ubangijinka sai mun tambaye su amma kanu ya'malun, akan abin da suka kasance suna aikatawa, abin da suka aikata na yayyanka alqur'ani, abin da suka aikata na ƙaryata manzanni, abin da suka aikata na rantse-rantse akan ƙarya. Wannan duk abin da suka aikata sai mun tambaye su akai. Shine ma'anar fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. A cikin waɗannan ayoyi akwai darussa da yawa, ba zai yiwu mu samu lokacin da har za mu faɗi abubuwa da yawa ba na fa'idoji, amma kaɗan daga cikin abin da ya sawwaka, mun ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana saboda gaskiya ya halicci sammai da ƙasa. Babu wata halitta da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta a banza. Kuskure ne mutum ya ga wani abu na duniya ya ce wannan bai da amfani. Kuskure ne mutum ya ga wani abu cikin abin da Allah ya halitta ya ce shi bai gane amfanin abu kaza ba, me yasa Allah ya halicci abu kaza? A'a, ma khalaqna samawati wal arda ma bainahuma illa bil haqq. Duk abin da ka gani a duniya akwai manufarsa ta gaskiya, ba dole kai ka sani ba tunda ba kai kai ba, an yi shi ne an yi ka, kai ma ka zo shi ma ya zo. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Dukkan ku yan kazo na zo ne, da ku da dabbobi da tsuntsaye da sauran halittun duniya duka. Shi bai gama sanin haƙiƙanin kai waye ba, kai ma ba za ka san haƙiƙanin shi waye ba, ba wanda ya san haƙiƙanin sai Ubangiji mai gaskiya. To shine ma'ana wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Wannan mun faɗa ne saboda tambihi akan ko da wani bincike zai sa ko a kimiyyance ko wani abu a gano wani abu ba a gano amfanin shi ba, ba a gano, a'a, duk abin da ka gani a duniyar nan akwai amfaninsa da hikimar da ta sa Allah ya kawo shi. Ba abin da Allah ya kawo waste, ba abin da Allah ya kawo kuma haka kawai sai gane kamar bai da amfani kawai saboda shi yana aikin haka kawai sai ya tara daga baya ya kwashe. Kamar yadda wasu ke cewa me yasa Allah zai halicci duniya kuma daga baya ya rusa ta? Wannan ba asara ba ce? Wannan duk rashin hankali ne. Bil haq, to shi yayi kayansa, shi ya ga dama ya rusa. Wannan rusawar ita ba gaskiya ce ai, saboda a nuna maka za a iya, kuma a nuna maka an fi ƙarfi. Tunda aka iya rusa abin da ya fi ƙarfin ka, kai ma za a iya rusa ka. Duk wanda ya zama haka kaga dole sai ka sallama masa. To su kuma wannan nan ayoyin, wa ma tughni al-ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun, su ba za su musu amfani ba. To amma kai da zai maka amfani sai ka gane ma'anar da gaskiya kuma da manufa Allah ya halicci komai. Sannan wannan ayar tana nufi cewa kamar raddi ne ga wanda zai ce Allah ya halicci duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai faɗa ba a nan, ya ce ya halicce su ne da gaskiya, gaskiya kuma ita ce manufa. To idan ka ce Allah ya halicci duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi kuma ya halicce shi don me? Saboda haka da duniyar da shi duka Allah ya halicce su ne Don manufarsa shi Allah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane da aljanu don su bauta masa, ita duniya kuma don su rayu a cikin ta su bauta masa. Don haka dukkan su gaskiya ne, yana kuma ga shi Allah ne da kansa. Allah bai yi komi don kowa ba, ya yi komi don kansa ne. Ina fata ana fahimtar wannan da kyau. Yawwa, ba wani a cikin duniyar nan da za a ce ya sa Allah ya yi, ballantana a ce zai iya sa Allah ya daina. Allah ne kayansa, kuma kowa zuwa ya gani. Kuma kowa a cikin duniyar nan bawan Allah ne. Baka cewa Allah ya yi kaza don wane, saboda irin waɗannan maganganu ne wanda kawai don mutum yana ji cewa haka ne zai ɗaukaka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya wuce haka, ba sai da bakinka ne zai ɗaukaka ba. Allah ya riga ya ɗaukaka shi, ya wuce wannan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya halicci sama da ƙasa ne da gaskiya, kuma wannan gaskiyar ita ce hikimar da domin ta ya halitta. Akwai abin da muka sani, akwai abin da ya fi ƙarfin mu, saboda Allah zalika bi anna Allah huwal haq. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu gane wannan. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. Allah ya ce mu riƙa rangwame, mu riƙa yin haƙuri, mu riƙa yafewa, mu riƙa sauka akan matsayinmu na fushi da ɗaukan niyyar cewa sai mun ɗauki fansa. Duk abin da za a maka a cutar da kai a duniyar nan ba zai kai abin da aka yi wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk matsayinka da za ka yi a ce ba a maka daidai ba, baka kai annabawa, baka ka annabawa. Laqad kuzibat rusulun min qablika fasabaru. Duk annabawa a bayan su an yi musu, su ma sai suka yi haƙuri. Kai ma ka yi haƙuri. Kuma in ka zo yin haƙuri, fasfahi safhal jamil, ka yi haƙuri irin wanda to na yi haƙuri kuma haƙuri ya zama dole, in ban yi haƙuri ban yi da kai, wannan ba asaful jamil ba ne. Idan ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ta yadda ba za ka yi haƙuri na yi haƙuri kuma ka dake, ka yi haƙuri kuma ka yi murmushi, shikenan, kuma a ci gaba da harka da shi tunda ka yafe masa. Shine asaful jamil. Mu riƙa ganewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan wani ya maka ba daidai ba ka yi haƙuri, sai ce kai baka so Allah ya haƙuri da kai ne. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ko an ce ku yi haƙuri ku yi rangwame, kai baka so Allah ya maka rangwame ne? Inda ba don rangwamen Allah ba da akwai wanda zai zauna a wannan duniyar. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da ba don rangwamen Allah ba da duk duniya ba kowa. To kuma ratar da take tsakaninka da wanda ya maka ba daidai ba saboda ka fi ƙarfinsa ya kai ratar da ke tsakanin Ubangiji da kai, amma ya iya haƙuri da kai ballantana kai, me yasa ba za ka yi haƙuri da shi ba? Don haka mu rinƙa yin rangwame, kuma in za ka yi, ka yi mai kyau. In ka ce kaya bai zama da gaske ne, don Allah banda bita da kulli. Inna rabbaka huwal khallaqul alim. Allah ya ce Ubangijinka shine mai yawan halittu, mai yawan halitta, al'alim, kuma Ubangijinka shine masani. Duk abin da ya akan sani yake yi, ba wai ya wani abu ne wanda bai sani ba, a duk abin da ya akan sani yake yi kuma bisa hikima yayi. Walaqad atainaka sab'an min al-masani, wanda ya nuna falalar suratul Fatiha. Wal Qur'an al-azim, sai Allah ya atfu al-ammi ala al-khas, na baka Fatiha kuma na baka al-Qur'ani, sai fara da Fatihar, shi yasa ta zama Ummul Qur'an. An fahimta ko? Wannan kuma yana nuna lalle suratul Fatiha ita ce tafi kowace sura a cikin Alqur'ani, kamar yadda muka yi dogon bayani akan wannan a muqaddimar suratul Fatiha. Tunda Allah ya ce mun baka Fatiha da Alqur'ani, ashe Fatihar tafi kowace sura a cikin Alqur'ani daraja. Sannan ku lura da yadda Allah ya ce mun baka Fatiha, sai kuma ya ce dan haka karkarin ka kallon wani abun da muka bawa wani wanda ba Fatiha ba. Shine la tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum. Wannan nasiha ce mai muhimmanci ga dukkan musulmi da Allah ya bashi suratul Fatiha. Akwai wanda a cikin mu musulmi wanda shi bai ci gajiyar suratul Fatiha ba? To duk wanda Allah ya bashi suratul Fatiha, ko da ita kadai ya iya, ya riƙa jin cewa duk duniya ba wanda aka bashi abin da ya kai naka. Idan ko baka ji wannan ba, to ka kaskantar da mai daraja. Shine Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuɗi ne an baka Fatiha, ai yafi kuɗi. Mulki ne an baka Fatiha, ta fi mulki.
Ɗaukaka ce, an baka Fatiha ta fi ɗaukakar. Don haka kai ma ka zama magajin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a nan, ta fuskar cewa dukkan abin da kaga an ba wa wani, kar ya tsone maka ido, tunda Allah ya baka Fatiha. Mafi girman abin da Allah zai baka shine ya baka asabul mathani, kuma Allah ya ba mu duka musulmi. Muna cin gajiyar wannan albarkacin abin da Allah ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna mana cewa kada ka ɗauka idan an ba wa wani dukiya shi yake nufin Allah yana son sa. Kai da aka baka Fatiha shi yake nufin Allah yana son ka. Sannan kuma da a ce waɗancan abubuwan Fatiha ba za ta maka amfani ka ji moriyarta ba sai an haɗa maka da kuɗi, da an haɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuɗi da jin daɗin duniya, amma bai yi rayuwa a cikin jin daɗin duniya ba. Ya yi rayuwa ne a cikin wahala, ya yi rayuwa ne a cikin rayuwa matsakaiciya, ya yi rayuwa ne a cikin rashi, a haka ya rayu. Ya ce shi yana so ya zauna a cikin irin wannan saboda kada matalauta su rinka jin kamar shi ba nasu ba ne. Shi yasa zuwa a cikin hadisi ya ce Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Allah ka sa in rayu a cikin rayuwa irin ta talaka. Allah ka sa in mutu a cikin mutuwa irin ta rayuwar talakawa, kuma Allah ka tayar da ni a lahira a cikin talakawa. Ba yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah talauci na rashin arziki ba, a'a, yana roƙon Allah ya zama daidai da yadda matsakaitan talakawa suke a cikin al'ummarsa, haka shi ma zai rayu. A irin yadda talakawan zamanin su suka rayu, yau a ci gobe a rasa, irin haka shi ma ya rayu, shine ma'anar haka. Inda yana son arzikin da zai fi kowa da Allah ya bashi. Tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min dhalika jannat. Kai inda Allah ya so da sai Allah ya saukar maka aljannatai ma tun a duniya ka mora. Tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura, da Allah zai baka palaces, manya manyan mansions da sai ka zauna a ciki. Amma dan daki yake zama ta yanda a cikin ɗakin idan ka miƙe kafa to iya ƙarshen ɗakin kenan fa, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa kwana. Ba inda za a je tebur, ba inda za a je gado, ba inda za a je waye, haka ne iya ɗakin faɗinsa ɗan ƙaramin ɗaki ne, ta yadda shi yasa daga an ce mutum ya kwanta a nan, wannan ta kwanta a nan, to shi kenan iya ɗakin ɗan iya ɗan abin da ya rage saura ɗan kaɗan ne ya ƙare kenan. Shi yasa in ya zo sujada, ka lura idan yana sallah ɗakin ya cike, sai dai ya riƙa matsawa da matarsa kafin ya samu damar inda zai yi sujada. To kaga inda Allah ya san, inda Allah ya nuna masa cewa wannan abubuwan duniyar su ne abokan rakiyar asabul masani, da ya haɗa masa da su, sai ce la tamuddanna, ka daina ma kallon su, saboda ba su ne asalin ɗaukakar ba. In Allah ya ga dama yana iya baka, in Allah bai ga dama bai baka ba, ya baka abin da ya fi wancan. Shine la tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim waqfid janahaka lil mu'minin wa qul inni ana an-nadhirul mubin. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين. Allah ya rantse da kansa bayan a baya ya rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A baya ce la'amruka, nan kuma sai ce fa warabbika, saboda lillahi an yuqsima bima yasha. Allah zai rantse da abin da ya so. Allah Ubangiji ya mana albarka da albarkar waɗannan ayoyi da ma alkur'ani gaba ɗaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.